النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
A kwatanta musu.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu akbar. To, jazakumullahu khairan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da tausayin shi da ikon shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala in ba na manta ba muna 27 ko?
27 na.
28 da bakwai.
Da bakwai.
27 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 19 ga watan 10, miladiya shekara 2025 in ya inganta.
Na'am.
Muna 19 October ko? 2025. Wanda alhamdulillah ina mai farin ciki matuƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da wannan babban kyauta kafin mutuwa. Dan alhamdulillah na gurace haka matuƙa ƙwarai in haɗu da babban shehi.
Na'am.
Doktan tauhidi namu kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa kaga wani iko Allah, sunan ma guda ko? Ga Dr. Idris, doktan tauhidi burgagi, Allah ya ji kanshi ko? Mu ma ga namu doktan tauhidi.
Ɗa ne ma kenan wanga. Ɗan ne wanga.
Ɗan ne ma wanga ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma rayuwarsu albarka.
Amin.
Ya tabbatar da su akan abin da suke da'awa kai har ƙarshen rayuwarsu.
Amin.
Babu shakka duk wanda yake jin da'awan malam ya san da'awa ce wanda yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa minal mu'minina rijal. A ba kowa zai yin ta ba. Bahaushe ya ce wani iyaye rawa aka taɓa, wani iyaye rawa sai kashi. Shi yasa ko da na hau kujerar na rikice ma na rasa me zan ce.
Allahu akbar.
Ban mancewa in fara ganin karatun malam, babana mahaifina, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Shi ya turo mini, ya kira ni ya ce in zo in ga wani karatu. Malam yana ta riddiga mushrikai.
Tabbas.
Shi dama malam da kaga yana zahi to an taɓa haƙƙin Allah, kuma kowane ne ba sassauci. To wannan shine da'awa na ahlus sunna.
Na'am.
Allah ji ka Allamatul Usaimin. A Ka'aba ana wa'azi sai wani yake cewa, malam, wannan wanda kuke ta magana kan shi ƙanin baban wani ne da muke tare da shi. Sai ce mishi, ai Fir'auna ma ƙanin uban wani ne.
Allahu akbar.
To shine daman da'awa dole za ka ga irin wannan da'awa da su malam suka kama, wallahi haƙuwaye ana saɓawa da su, ko ba haka nan ba ne?
Haka ne.
Musamman alhamdulillah munan Nijar Allah ya muna baiwa na jama'a da damar su ba su ma gane wane ne Allah ba. Wallahi za ka yi mamaki, musamman akwai wata magana da na taɓa yi, amma tun da mun bari malam ne zan maimaita, ba matsala. Wata magana da na yi, na ce duk wanda ya yi lakwal ita kaɗai bai yi karatun addini ba sai ya zama ɗan iska, insha Allah.
Galibi haka ne.
To ai karatu ne wanda ba Allah ciki. Ko ba haka nan ba? Karatu ne na maƙiya Allah. Karatu ne na tarwatsa addini da tarbiyyar ɗiyan musulmi. Shi yasa lokacin da Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, suka buge Farisa da yaƙi, sai sahabbai suka ce ma Umar, to ga wani ɗaki nan mun tarda, akwai kayan littattafai ciki zankame na wasu addinai da kuma irin karatu ka ce na boko na wannan zamanin. Umar ya ce su ne ciki? Aka ce e. Ya ce ku ƙona 'yan iska. Aka ce me yasa? Ya ce in alheri ne ai Qur'ani ya zo mana da shi, mu da Allah ya aiko mana da Alqur'ani, ko ba haka nan ba ne ba? To musulmi ai ba mu da abin da ya kai wannan. To shi yasa yana daga cikin abin da Turawa suka yi mana, guerre psychologique, sun yaƙi tunaninmu. Wallahi in kana hira da yawa daga cikinmu za ka gane in ma wani ya san Allah to bai san girman Allah ba.
Masu imanin cikinmu ne suke haɗa Allah da annabi, ko ba haka nan ba ne ba? Masu imanin cikinmu su ne in sa su cewa da Allah da annabi, su ne masu imani. To amma alhamdulillah, tun daga su malam nan za su yi ta take su suna wucewa.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah ya sa mu rayuwa albarka.
Amin.
Muna tasirantuwa ƙwarai da irin da a wasu malam, kuma musamman in ka ji me ake cewa, wanda suka gabace ka a kowane fanni suna magana a irin abin da kake kallon matsala ne, sai ka ga alhamdulillah, ashe akwai wanda suka rigaye ka suka gano cewa wannan matsala ce kuma suna da awa kan shi. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi, akwai wasu tambaya da wasu ɗalibai suka mai: malam, yana daga cikin matsala da al'umma ta samu kanta a yanzu shine hatta malumai masu ikirarin sunna ba su san magana kan tauhidi, ba su san magana kan aƙida. Muhammad Nasiruddin Albani ba. Shi yasa risalar sai ya samu ta suna At-Tauhid Awwalan ya Du'atul Muslimin. Ya ku masu malumai masu da'awa cikin musulunci, kusan tauhidi shine abu na farko da ya kamata mutane su fahimta. Wallahi mutane da yawa suna mutuwa suna jahannama, kuma in baka yarda jahannama suka tai ba, wallahi kai zaka shigar ta. Ko ba haka nan ba ne ba? A'a, ai abin ga hili yake. To Qur'ani za mu karyatawa? A Allah ya ce duk wani alaran da ayar da kaga dama kawo, duk wanda ya mutu yana shirka wuta zaya, Allah ya haramta mai
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Me makomashi? Allahu akbar! Da yake tare da su mana yake. Kana ji ayan ma sai ya ɗauko wanda ko dai iri na wanda bai jima cikin karatu ba zai gane me ake ni, ko ba haka nan ba? Sai da ya kawo ma haramun. Allah ya ce lallai duk wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani, Allah ya haramta mai aljanna. Aljannan nan ba ta babanmu bace, ba ta babanku bace. Dan haka ko babana ko babanku in ya mutu yana haɗa Allah da wancan yayi.
Na.
Ko ba haka nan ba ne ba?
Haka ne.
To fi sabilillahi, Muhammad Nasiruddin Albani sai yake ce musu nabda bil aham summal muhim. Muna farawa da abin da yafi muhimmanci, sannan a zo ga mai muhimmanci. Yace a fara gyara aqidan mutane, ya zamana sun san wane ne Allah. Yanzu ba ka ga ko muhadara kaga ana yi, sai a ce ana muhadara kan falalar suna ko kan falalar ƙara aure ko kan falalar karatun Qur'ani. Ina auhanin mutum ya hadace Qur'ani bai gama sanin waye manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam? Ina amfanin Qur'anin da mutum zai hada cewa da layu ga kugu? Ko ba haka nan ba ne ba?
Na'am.
Amma dai ga malam nan, ina kuskure duka zai biyo sai ya daure. To shi yasa musamman wannan lokaci ne da malam yake ce mini da ake karatun tauhidi.
Na'am.
Ake karatun littafin Kitabut Tauhid ko? To ai kaga hatta shi Muhammad bin Abdul Wahhab musulmai ne ya tarda, sai dai ba na kirki ba, jabin musulmai. Ko musamman sufaye a lokacin yayi samu matsala, muguwar matsala da su. In ba na manta ba, Muhammad bin Abdul Wahhab ai an ahiya hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1415. Ya mutu hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1206, wanda ya samu akalla ina ji shekara 9 ko so, wanda dai suka iya lissafi su lissafa, ina ji shekara 9 ko 81, wanda ta sanadiyar shi ne kaga wannan bawan Allah. Shi yasa wasu daga cikin malamai sai su ce mai Sheikhul Islam. Ta sanadiyar shi ne Imam Ahlus Sunna, wallahi sunna ta holhodu wannan zamanin. Hatta wannan Saudiya albarkacin su ne aka kafa wannan Saudiya da kaji ana magana yanzu, saboda da'awa na tauhidi.
Wannan wata sunna ce ta Allah, duk wanda zai jajirce, duk wanda zai jajirce kan tsayuwa musamman akan tauhidi ko, wallahi sai kaga Allah ya ɗaga darajar shi duniya da lahira. Ka ɗauko misali nan kulkusa ko mu ƙara ƙetarawa nesa, Imam Ahmad bin Hanbal. Me yasa ake ce mishi Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a? Ai matsala ta aqida ta taso ko, aka kama aka ba da kashi, ya ce har yanzu muna nan. Aka kai gidan kasan, aka yi, aka yi duk abin da aka yi, har sai da sarkin zamanin ya mutu, bai dawo daga kan maganar shi ba, ta cewa Alkur'ani magana Allah ne ko halitta Allah ne. To kaga wannan tsayuwar da shi ya taimaki al'umman musulmai a lokacin. Amma shi ma da ya amsa, da Allah subhanahu ta'ala kaɗai ya san wani irin rafkanuwa ne al'umma take a cikin ta yanzu. To haka shi ma wannan Muhammad bin Abdul Wahhab, za ka ga duk littattafan shi mafi yawanci duka ya ƙarar da su ne kan mafi yawanci matsaloli na aqida. Wannan kitabu tauhid ko Kashfush Shubuhat ko Nawaqidul Islam, Masail Jahiliya, Usul Thalasa ko, duka za ka ga tauhidi, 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 tauhidi. Wannan yana daga cikin alal aƙalla zan ci kusan abubuwan da al'umma da dama ba su fahimta ba, shine sallah. Wallahi za ka iya mutuwa kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana aikin haji, in dai baka da tauhidi ka mutu ka tai wutar jahannama. Kuma duk wani zunubi da ka sani a duniyar nan, kowane irin zunubi ne, wallahi bai kai shirka ma Allah ba. Kowane iri ne. Ai ba sai ayi misali ba ko?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wani laifi, duk wani laifi da bawaye, in dai koma bayan shirka ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi in ya ga dama. Ƙwanda ba kuɗin Nijar ba, ƙwanda ka sace budget mondial baki ɗaya in ana yi, ka yi gaba da shi, ya fiye ma sauƙi da ka mutu ka haɗa Allah da wani. Muna fahimta? Ba matan banza ba na Nijar, ka haɗa na duniya baki ɗaya, wallahi ka neme su yana da sauƙi da ka mutu ka je ma Allah subhanahu wata'ala ka haɗa Allah da wani. To al'ummar mu da dama ba san haɗarin wannan ba. Shi yasa duk lokacin da ka zo kana maganar tauhidi, sai a ga kamar ka zo da sabon abu ko kuma baƙon abu, ta yadda ya kai yanzu duk wani mai da'awa kan tauhidi mutane suna kallon shi wani mutum ne mai zafi, ko ba haka nan ba? Ko wani mutum ne mai ƙin mutane, ko wani mutum ne kuma wallahi duk mutumin da ke kira kan tauhidi ko, wallahi in ka zo zaka same shi a mu'amala ya fi duk wa'ancan da kake tunani sauƙin mu'amala.
Tabbas.
Wallahi, amma in fa aka taɓa Allah, to shikenan sai inda ƙarfi ya ƙare.
Na'am.
Ba ga baban annabi ba, baban shi ne fa. Amma ko da ya juya baya ga abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, har yau tsine mai albarka ake. Tabbat yada Abi Lahab.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Kaga wannan baban annabi ne fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma da ya juya baya ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam magana mara daɗi, Allah ya maida mai magana kuma ya ɗebe mai albarka saboda bai yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi ba.
Na'am.
To shi yasa musulmi su gyara wannan babban makamin mai muhimmanci, shine na tauhidi. Hatta majalisai na Ahlus sunna da dama inda ake karantar da tauhidi yayi karamci, da inda ka je fiqhu ne ake duka, inda fiqhun ka gangara jahannama miya amfani shi, ko ba haka nan ba ne ba? Ko duk a gama ba tafsirin ba ganewa ba za ka yi tunda baka san me alqur'anin ba.
Na'am.
Shi yasa za ka ga yanzu hatta mumbarai na Ahlus sunna, majalisi za ka zo ka tarda yan bid'a da katan carbi gaba gaba. A ai ba Ahlus sunna ba ne ke wa'azi, ai kamata ya darama wannan na gaban shi har sai ya gane wane ne Allah ƙwarai da gaske. To shi yasa mu ƙara dagewa ƙwarai, kuma kamar yadda na ce, daga ka fara wannan tauhidi tauhidi sai ka ji ana bako ko kuma zafi ko kuma kaza ko kuma kaza ko kuma kaza ko kuma kaza. Ƙaramin misali, kalli lokacin da Dr. Idris masalan nan ta hito ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kallafa abu ne wanda yake ga hili kowa na karanta, amma ya bayyana da jahilcin al'umma da dama, ashe har yanzu ma mutane ba su gama sanin wane ne Allah ba.
Yo.
Ibn al-Qayyim yana da wani littafi mai suna Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wurin mujalladi 4 dan ƙara dan ƙara. Yana ƙoƙarin fassara ma Fatiha a ciki, kuma babban abin da yake mai da muhimmanci shine wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda me? Ya bambance ma haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ka san wane ne Allah, bautan nan shi kaɗai ake ma, neman agaji shi kaɗai ake yi a wurin shi, duk wani koma bayan shi ba a yi gare shi. To ai kwata-kwata ogan kwata-kwata Alaramma kwata-kwata mai gida kwata-kwata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da kanshi sai da Allah ya ce saurara.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
ولقد أوحينا إليك وإلى الذين
ولقد أوحينا إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
الله أكبر.
ولقد أوحي.
ولقد أوحي ko to jazakumullahu khairan. Kadiba ayan nan sai jikinka ya mutu baki ɗaya. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce mun yi wahayi gare ka, mun yi wahayi ga annabawan da suka gabace ka, har in ka kuskura kai shirka Allah zai lalata ayyukanka baki ɗaya. A manzan Allah fa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi yasa kaga manzan Allah in kana son kaga bacin ran shi to a ɗauki haƙƙin Allah a bashi, saboda ya fi mu sanin waye Allah.
Na'am.
Mu kuma yanzu wanda ba su san Allah ba kullum ƙirƙira hanyoyi suke yi da ma za ka ba su matsayin Allah. Malam ya san wani misali ne nake sai in ba da yake dariya, to ba da mun ce. Ko ba haka ba? Duk wanda ka ga yana ƙirƙirorin wasu hanyoyi wai ya ce daidai ne a bi shi, su ma za su kai ga maza Allah, wallahi ba na kirki ba ne ba.
Wallahi.
Duk za mu zawa cikin magana da za mu bai shiga ciki ba kan tauhidi, kan kalkasuwar tauhidi baki ɗaya. Duk ɗa yana biyayya ga abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Duk wata ɗariƙa, duk wata shi'a, duk wata ƙungiya in ka bi ta wata ta kai ka, wallahi in dai ba ta manzo Allah bace ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ai hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ai wala tattabi'u subula faraka bikum an sabili, ko sai yayi zane babba, sai ya zana wasu ƙananan hanyoyi.
Fatafarraqa.
Ya zana, ya zana, sai ce wannan kowace hanya ƙananan nan akwai shaiɗannu da ke kira kan wannan hanya, wannan babba ita ce hanyar Allah. Akwai su Tijjani, akwai su Khumaini, akwai su Inyasi, akwai dukkansu. Kwarai da gaske. Allah shi kan mala Albani.
Amin.
Ya ce wai wani ɗan ɗariƙa zo ce mishi wai matsala a halin sunna wai musu yarda su Shehu Tijjani da Inyasi wali ba ne. Ce kai wa ya gaya ma haka ne? Ai mu bun baya da musulmai ba ne balle su zama wali. Ai in ka karanta tarihi wallahi zaka shakka. To kai ɗariƙa inda ba ta manzan Allah bace, ai kowace ce ta yi iska ce in dai ba ta manzan Allah bace. Ta manzan Allah ita kaɗai ce daidai wallahi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mawaƙi ce kai saki kowa, ƙyale kowa, ka kama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ukulla qaulin inda qaulin Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wanda aka aiko mana mu koyi da shi, shi ma an gargaɗe shi har in zai haɗa Allah da wani, Allah zai lalata ayyukan shi baki ɗaya. Kai ba fa haɗa Allah da wani ba, manzon Allah insha Allahu ma bai ce ba sai da Allah ya jarrabe shi. Ko ba haka nan ba ne ba?
Na'am.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah akbar. Kalli ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam insha Allahu ce bai ce ba. Kuma tambaye shi aka yi dan a gane in shi annabi ne, aka zo mai da tambayoyi guda uku. Na farko.